Batun rantsar da sabon mataimakin gwamnan Kano, Honorable Murtala Sule Garo, a Kano abu ne da shi yake ɗaukar hankali a wannan lokaci, musamman yadda aka yi ta taɓurza kafin ma a kai ga zaɓen shi Murtala Sule Garo domin ya zama mataimakin Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan gwamnan sun raba gari da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo na hannun daman jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan ana biye da kafafen yada labarai maka kuma baya kaɗan, an ga yadda aka samu rabuwar kai tsakanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, da kuma mai gidan shi a siyasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a jam'iyyar NNPP, wanda kowa ya san shi tare da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗin, amma buƙata ta siyasa ta sa suka raba gari a baya-bayan nan, wanda har ta kai ga gwamnan ya fice daga jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da ya ci zaɓe a cikinta a zaɓen da aka gabatar na 2023, ya kuma koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, jam'iyyar da ake ganin ita ce babbar abokiyar hamayyar jam'iyyar NNPP, musamman ma a Kano, yadda jagororin kowace jam'iyya biyu suke zama manyan abokan hamayya a ɓangare na siyasa a jihar Kano da ma matakin ƙasa. Idan ba a manta ba, a wancan lokaci tsohon mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya samu matsin lamba sosai daga gwamnati, inda har majalisar dokokin Kano ta fara wasu shirye-shirye na tsige shi daga mukamin shi, wanda ta ba da dalilan cewar tana zargin shi da wasu laifuka da suka shafi almundahana ta kuɗi. Ko da yake wasu na ganin kawai siyasa ce, babu wani maganar almundahana, kawai dai idan sun raba gari ne da Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya ƙi ya ajiye mukamin shi, sannan ya ƙi ya bi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC a wancan lokaci, har ta kai ga cewar dai shi mataimakin gwamnan ya sanar da murabus ɗin shi daga mukamin shi na mataimakin gwamna, wanda wannan kuma ya sa aka ɗauki lokaci mai tsawo ana ta taɓurza, ana ta dakon aji wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai nemo domin ya naɗa shi a matsayin mataimakin shi. A lokacin aka yi ta tunanin za a naɗa shugaban majalisar dokokin Kano, Honorable Jibril Ismail Falgore, wasu kuma na ganin dama Honorable Murtala Sule Garo shine zai zama mataimakin gwamna saboda a yi raba daidai tsakanin 'yan APC sabuwa da kuma 'yan APC tsohuwa. To yanzu dai za a iya cewa 'yan APC tsohuwa su suka rabauta da mukamin mataimakin gwamna, domin kuwa tana a rantsar da Murtala Sule Garo mataimakin gwamnan Kano. An ga yadda ya riƙa fafata da wasu jam'iyyu, a musamman ma da ya kasance yana tsagin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, sannan babban abokin hamayyar tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a sha'ani irin na siyasa da ake kallon suna ci gaba da fafatawa har yanzu. Yanzu abin da ake magana a kai shine ya makomar siyasar Kano za ta kasance, musamman a wannan lokaci da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake tare da mataimaki Honorable Murtala Sule Garo. Tafiyar za ta yi musu daɗi kuma gwamnatin za ta gudana kuma za a gudanar da gwamnatin yadda ya kamata. To amma yanzu labari ya sauya, wanda kuma idan ba a manta ba, to yanzu dai batun shine ya gwamnatin za ta ci gaba da kasancewa. Yan APC tsohuwa da yan APC sabuwa za su ci gaba da tafiya a tare da haɗin kai da kuma kawar da wasu abubuwa da za su iya kawo musu rudani, ko kuma a gaba za ta iya zama wani abu na daban cewar duk mukamin da aka yi wa 'yan APC sabuwa, su gwamnan Kano kenan da ya koma APC, sai an yi wa waɗanda aka tara a cikin jam'iyyar. Idan aka tafi a haka, wata makoma ce ta ci gaba ga siyasar APC ɗin ko kuma siyasar su jagororin da suke tafiyar da gwamnatin, ko kuma zai iya zama koma baya? Sannan ina maganar batun takara da za a yi a zaɓen 2027, yaya za a ci gaba da kallon waɗannan batutuwa? An san dai Honorable Murtala Sule Garo ana ma yi masa lakabi da Kwamanda, domin da yawa wasu na ganin cewar wannan lakabi da ake masa ya samo asali ne ta yadda yake jajircewa ya yi fafutuka a duk lokacin zaɓe ga cewar jam'iyyar da yake tare da ita ta kai ga gaci. Sai dai kuma ana ganin yanzu akwai ƙalubale na shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da raba gari da ya da mai gidansa a siyasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda har an fara magana cewa falle ɗaya ce ko biyu. To ba a sanya abin zai kasance ba. Shin kwamandan zai yi aikin shi na kwamanda ya Taimaka masa wajen kawo Kano a zaɓen 2027, ko kuma su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne da yake tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma wanda zai takara dai a jam'iyyar da shi Sanata Kwankwaso yake, za su kai ga gaci a zaɓen 2027 din? Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da ma sauran batutuwa da suka shafi siyasa, zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi da makamantansu. Idan wannan ji haɗuwar farko, muna fatan a yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.